Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Litinin 11 ga watan Shawwal, hijira 1436, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuli, miladiya 2015. Yau ma muna tare da Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Yau Shehu zai yi mana karatu ne akan wasiƙar Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wato Risalatul Muntaqimu. Saboda wasu ‘yan uwa da suka rubuto takarda akan suna so da Allah Shehu ya karanta musu wannan wasiƙa, domin sun samu wasu fassarorin wannan wasiƙar amma bai gamsar da su ba. Shine suka nemi alfarma da Allah Shehu ya yi musu cikakken bayani akan wannan wasiƙa. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وما توفيقي إلا بالله. القائل: وما بكم من نعمة فمن الله. والقائل: إن الفضل بيد الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله المنزل عليه: ولا يحزنك قولهم إن العزة لله. والمنزل عليه: فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله. وعلى آله وأصحابه الذين أخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيل الله وساموا بعدما صلوا وهجوا وزكوا وقالوا لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولم يزالوا يجاهدون بأموالهم وأنفسهم ويغضون أصواتهم عند رسول الله. ورضي الله تبارك وتعالى عن شيخنا وإمامنا سبط رسول الله سيدنا مولانا أحمد بن محمد المضاوي التجاني خاتم أولياء الله، وعن خليفته وصاحب فائدته الذي هو شأن من شؤون الله سيدنا مولانا وسيلتنا إلى ربنا برهام عبد الله، وعن جميع خلفائه ونوابه وورثة أسراره الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، وأصلحوا وبينوا ونصحوا وهادوا وهابوا وزاوروا وبازلوا وقالوا الحمد لله. وبعد، إخواني وأخواتي المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة ورحمة وتوفيقا وسترا وإناية. قال عليه الصلاة والسلام: الدين النصيحة. بناء على هذا أيها الإخوة، أيها الإخوة في الله وفي الرسول وفي الشيخين، أوصيكم وأوصي نفسي بامتثال مأمورات هذه الرسالة الصادرة من الشيخ رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن النبي آمين، واجتناب منهياتها. علينا أن نجعلها نصب أعيننا، بذلك يعيش المريد مريدا ويموت سعيدا، وبالعكس يعيش مريدا ويموت دريدا والعياذ بالله. وهاكم ما قال الشيخ رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن النبي آمين. Wannan wasiƙa, kamar yadda ‘yan uwa suka nemi a fassara ta, ko ba a fassara ta ba, in dai mutum mumini ne yana da haske a zuciyarsa, ya san mai wasiƙan nan jagora ne ingantacce a cikin addinin Musulunci, kuma ya san wannan mutum yana nufin halittar Allah, yana nufin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi mai yawa. Ballantana kuma wanda aka fassara ya ce ko bai gamsu ba ko bai fahimta ba, sai dai ko bayanin mai fassaran ne ba a fahimta ba, ba a gamsu da shi ba, amma ba wasiƙar ba. Saboda haka, bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa rahmatihi wa aunihi, za mu karanta wannan wasiƙa, amma ba wai dan kowa da kowa ba, a dan mai neman gaskiya kurum. Wanda yake neman gaskiya, Allah ya fahimtar da shi, ya fahimta, ya gane cewa wannan faida ta Tijaniya ba ta fita a ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, ba ta fita a cikin ƙarƙashin koyarwar Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Ko da ko shashashai da wawaye da 'yan iska da sakararru sun aikata abin da suka ga dama, ya kamata a fahimci shi uban tafiyan jagoran ga manufarsa baki ɗaya. Ya fara ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah, Ubangijin kowa da kowa, mai jin ƙai ko kuma mai tausayin kowa da kowa, Arrahimi, mai jin ƙai ga muminai, Almuntakimi, wanda yake mai isa matuƙa cikin azabtar da wanda iso ya ga dama, Al'azizi, mabuwayi, wanda marinjayi baya iya rinjayarsa, mai gudu baya iya ɓace masa duk gudunsa, Aljabbari, mai ɗora karaya, ma'abocin mulki maɗaukaki, Almutakabbiri, wato wanda ya ɗaukaka daga barin sufofin halitta baki ɗaya, bai kama da kowa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ma'anan Bismillahir Rahmanir Rahimi, Almuntaqimil Azizil Jabbaril Mutakabbiri. Wannan wasiƙa ana ambatanta da Risalatul Muntaqim. Al-intiqamu Ifti'alun minan niqimati wa huwa gayatul karahiyatu lishay'i. Wato ma'anan intiqami shine tsananin ƙin abu da kuma gayar azabtar da wanda ya aikata abin nan da ake ƙi. Shi muntaqimu shine mai isa matuƙa a cikin azabtar da wanda ya ga dama, wanda iso a lokacin da iso. Manufar Shehu radiyallahu anhu a cikin ambaton wannan sunaye, cewa Shehu radiyallahu anhu zai yi intiƙami da wannan wasiƙa da maganganun da ke ciki a cikin zargin ma'abota shishigi da ɗagawa da ƙetare iyaka da saba wa ubangijin halitta tabaraka wa ta'ala. Dan Allah yana faɗi shi da kansa, yana cewa inna minal mujrimina muntaqimuna, yana cewa falamma asafuna intaqamna minhum, yana cewa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. To dalili na zuwar waɗannan, wato zuwan waɗannan sunaye masu girma a farkon wannan wasiƙa shine zargin, wato zargin ma'abota barna da fasadi, ya Allah munafukai ne, ya Allah jahilai ne, ma'abota san girma. Dan abin da yake faruwa yanzu a cikin wannan ɗariƙa tamu, wallahi in dai mutum zai natsu ya kalli abin da kyau, to zai iya fahimtar munafukai sun shigo cikin abin da yawa. Wasu sun daɗe ana tare da su a cikin ɗariƙar, amma suna da wata matsala a zuciyarsu. Wannan barna da wannan fasadi da wannan shishigi da ɗagawa da waɗannan ba'arin la'anannu suka zo da shi, sai ya motsa musu wannan munafunci, har suke sukan al'amarin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo da shi daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daga Allah tabaraka ta'ala. To wannan idan mutum ya natsu da kyau zai gano cewa akwai wata matsala wadda take babu wanda zai iya warware ta sai dai Allah kurum. Wannan zargi ko wannan inkari da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake yi a bisa ayyuka ƙabihai wanda suke gangarowa daga ma'abota da'awa maƙaryata, shine dalilin da yasa ya kawo wannan sunaye. Yace wassalamani alar rasul sayyid al-abdul qa'il, salati da aminci su tabbata bisa manzo shugaba bawa na Allah, wanda yake faɗi a cikin hadisi, ya ce ya Fadimatu binti Muhammadin la ugni anki min Allah shay'a, ya ke Fadima ‘yar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba zan wadatar da ke a wurin Allah da komai ba, ki tsaya ki aiki, kar ki bari mutane sun yi aiki ki zo ki ce ke iya taci. Wannan Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wasaya da Nasa'i, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Qurayshawa, ya tara su baki ɗaya, ya wa'azance su, ya gargaɗe su, sannan sai yake banci waɗanda suka fi kowa kusa da shi, ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ugni anka min Allah shay'an, ya Safiyatu ammata Rasulillahi, la ugni anki min Allah shay'an, ya Fadimata binti Muhammadin salini ma shi'ti min mali, la ugni anki min Allah shay'a. Yace ya kai Abbas dan Abdul Muttalib, ba zan wadatar da kai a wurin Allah da komai ba, kai aiki yadda kowa yake aiki. Ya ke Safiya goggon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan wadatar da ke a wurin Allah da komai ba, ke ma ki aiki. Ya ke Fadima ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ki tambaye ni duk abin da kike so daga dukiyata, amma in an je wurin Allah ba zan wadatar da ke da komai ba, ki aiki yadda kowa yake aiki. Amma ba'du, shi ce bayan basmala da hamdala da salati ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, ahmaduhu, ina gode wa Allah bima yaliqu, da godiyar da ta dace ta cancanta ga zatin Allah din. Fa yasilu salami, gaisuwa ta ta sadu ila waladina, zuwa ga ɗanmu Ahmadu Cham, shine Ahmad Cham, wa Malik Sau da Malik Sau. Waɗannan shehunnai guda biyu manya-manya ne ƙwarai da gaske, suna daga cikin na farkon waɗanda suka sallama shi Ibrahim radiyallahu anhu suka shiga wannan faila mai albarka. Abin da yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fara ambatan su saboda girman su ne da darajar su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Sayyidina Abbas, ya ambaci Sayyida Safiya, ya ambaci Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Dan duk wanda ba su bai saurara, duk wani mai daraja a cikin wannan addini to Sayyida Fatima ita ta haife shi. Saboda haka to an fara da babarsa ita kanta, kaga kuwa wanda ba ita ba to dole ne ya sunkuya ya ladabi. Shi ma shi Ibrahim ya fara da waɗannan manya wanda duk ya ce shi ɗan faila ne, in dai ba munafiki ba ne, dole ma wannan wasiƙa biyayya, dole wa wannan umarni da waɗannan bayanai da za a faɗi, dole musu biyayya. In ko ba haka ba, to wanda suke sauraron mu su sani, wanda bai ji wannan wasiƙa ba, bai yi amfani da ita ba, wallahi ko a yadda ko kar a yadda, wannan mutum munafiki ne, kar ya aikata ba ce wai yan faila sun aikata.
Wannan shine abin da ya janyo ma za mu karanta wannan wasiƙa. To ita wannan wasiƙa wato ta tattaro dukkan abin da ake so wasiya ta tara. Ahmad Cham ɗin nan ana masa laƙabi Ahmad Cham Annahawi. An haife shi 1890 miladiya a wata alƙarya da ake ce da ita Karɗafa a cikin wato garin Kaulakh da ke ƙasar Senegal. Babansa Saidi Abdullahi ɗan Mustapha ɗan Hassan Cham, babarsa Saida Khadi Musan Sugna radiyallahu anhuma. Ya karanta Alƙur'ani a hannun babansa da wani abu cikin fiqihu. Sannan bayan babansa ya yi wafati, ya tafi wurin wani shehi babba ana ce mai Saidi Abdullahi Kanja. Sannan ya karɓi ilimin nahawu da sarfu, sannan ya shiga cikin fannonin ilimi, musamman shi ilimin nahawu din yayi zurfi ƙwarai a cikinsa, har sai da ta kai ana masa laƙabi Ahmad Cham an-Nahawi. Bayan ilimin nahawu, sannan ya fuskantar da fuskarsa zuwa neman ilimin fiqhul islami da lugga na larabci da kuma wato adab. Sannan daga nan ya sadu da babban kudubi gausi shahararre a Sheikh Alhaji Abdullahi Niyas, wanda shine mahaifin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Shi wannan Ahmad Cham kamun ya haɗu da Sheikh Ibrahim, sai da ya haɗu da baban Sheikh Ibrahim, ya zauna a ƙarƙashinsa, ya karɓi ilimin shari'a da fiqhu da usulu da hadisi da tafsiri da ulumul lugga, sannan har ya kai ya kogwantu a cikin waɗannan ilimai. To daga nan bayan mahaifin Sheikh Ibrahim ya yi intiƙali ila rahmatullahi, to sai ya abotiki Muhammad al-Khalifa Muhammad Niyas, babban dan Alhaji Abdullahi, babban wan Sheikh Ibrahim kenan radiyallahu anhu. To ana nan har faila ta bayyana, da faila ta bayyana a hannun ma'abocinta a shekara ta 1929 kenan. To daga nan sai ya tafi wurin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, yayi tarbiyya. Sheikh Ibrahim ya masa tarbiyya, ya masa tarqiya, sannan ya bashi ijaza, sannan ya kafa shi a cikin muƙaddamanci. Sannan shi Sheikh Ahmad Cham radiyallahu anhu ya yi intikali daga inda yake, ya bi Sheikh Ibrahim zuwa Madina. Sannan ya zauna a Madina kusan shekara 50 yana karantar da 'ya'yan Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu da jikokinsa, sannan da 'ya'yan khalifofinsa ilman addini, har sai da ta kai a cikin makarantar Ahmad Cham an yaye malamai manya-manya masu albarka irin su Imam Hassan Sisi radiyallahu an, irin su Sheikh Muhammad Mahi Nyas radiyallahu an, irin su Sheikh Muhammad Nazir Nyas radiyallahu an, irin su Sheikh Muhammad Al-Aqib, irin su Sheikh Muhammad Al-Hadi, irin su Sheikh Muhammad Al-Amin, Shehu Lamin da ke zuwa mana nan, da su Sheikh Muhammad Al-Makki, su Sheikh Muhammad Al-Mamun, su hatta Barhama Job radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, sun yi karatu a hannun wannan bawan Allah da aka aika masa da wannan wasiƙa, a Sheikh Ahmad Cham. To abin da zai nuna maka cewa Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu abocin wannan wasiƙa shine Sheikhul Islami kuma shine Murshidul Anami, cewa shi Ahmad Cham duk da ya haɗu da shahararrun shehunne a zamaninsa, ya bi su manya-manyan garurukansu. Idan ya je Hattiwawun ya haɗu da Sheikh Alhaji Malik Sy, sannan ya je Tuba ya haɗu da Sheikh Ahmad Bamba, ya ziyarci Fas ya haɗu da Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi radiyallahu anhu, sannan ya ziyarci Al-Qahira Masar ya haɗu da Sheikh Muhammad Al-Faham, ya haɗu da babban malamin nan wali babba a Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Misri, ma'abocin Ahzabun wa Aurat. Amma abin da zai baka mamaki, haɗuwarsa da su bata wadatar da shi daga abin da yake nema ba na sanin Allah, har sai da ya haɗu da Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi amin. To haɗuwarsa da shi a baya kamun su haɗu harshensa yana halmin mazid, haɗuwarsa da shi Ibrahim sai shi ya ce masa walade na mazid. To daga nan ya wadata. Sannan ya zo har Najeriya, ya zo har nan Kaduna, ya sauka gidan maulanmu a Sheikh Lawal Bara'u radiyallahu ta'ala anhu. Sannan shi Ahmad Cham ya yi intikali ila rahmatullahi ranar Lahadi 30 ga watan Mai 1982 a cikin birnin Kaulakh, yana da shekara 92. Ta gammadahu Allah bi wasi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi amin. Shi ko a Malik Sau, wato ana masa laƙabi Tafsir Malik, sunan babansa Habibullahi Sau, babarsa Kamban Yas. Ya haddace Alƙur'ani kyakkyawar hadda yana da shekaru kaɗan. Sannan ya yi karatu a wurin malaminsa a Sheikh Usman Kabi. Sannan ya fassara Alƙur'ani a wurin malamai da dama, kuma ya zama ƙwararren malamin tafsiri har ake kiransa a Tafsir Malik. Sannan ya yi karatu a wurin baban Sheikh Ibrahim shi ma Alhaji Abdullahi Niyas. Sannan bayan mahaifin Sheikh Ibrahim ya yi wafati, ya koma hannun Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, shi ma ya yi tarbiyya. Shi Malik Sau malami ne mai tsoron Allah, mai tsantsaini, kuma mujabud da'awa, In ya ɗaga hannu Allah yana karɓa. Lokacin da ya yi wafati, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana da rai, Shehu shi ya masa sallah. Lokacin da Shehu ya tsaya zai masa sallah, bayan Shehu ya faɗi abin da ya faɗi a kansa na alkhairi, sannan ya waiwayi mutane ce musu: "Nufariqul yawma waliyan kabiran min awliya illahi salihin, wa inna qabruhu mahallu istijabati da'wa." Yau gashi Allah, wato mun rabu da babban wali daga cikin waliyan Allah salihai, amma ku sani kabarinsa wurin karɓan addu'a ne, in an ji Allah yana karɓan addu'a. To bayan shekaru ko da wafatinsa, sai aiki ya zo za a yi titi, sai titin ya biyo ta kabarinsa. Da aka haƙo shi, hatta likkafaninsa bai yi komai ba, faritar yadda yake, bai yage ba, babu datti, babu komai. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake keɓanta wasu daga cikin bayinsa, ya ba su karama wadda hankali baya iya ɗauka sai dai imani kurum. Hakika Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya fara wannan wasiya da ambaton waɗannan sunaye na waɗannan manyan shehunnai waliyai guda biyu, dan kowane batijjani ɗan faila ya sani cewa wannan wasiya bata keɓanci wasu mutane banda wasu ba, kamar yadda ake a ce an karanta wasiƙa zuwa ga wasu mutane, wasu 'yan haƙiƙa wanda musulunci bai san su ba, ɗariƙar bata san su ba, failan ma bata san su ba, ana harbin iska kurum, ana jifan waɗanda ba ma shi. Shehu Ibrahim ya yi wasiƙa zuwa ga almajiransa masoyansa, ana kiran waɗanda su kuma ba su ma shafe shi ba. Ya yi magana sun ce ba za su ji ba, ya ce su yi abu sun ce ba za su yi ba, amma sai a ringa karanta wasiƙa ana gaya mutane wai ina ruwan Shehu da wanda bai jin magana. Shehu ya riga ya faɗi cewa ga yadda almajiransa suke. Saboda haka almajiran nan nashi guda biyu da su ake wannan magana. Duk wanda ya san shi saliki ne bai jazba ba, to ya sani da shi ake. Wanda ya san majzubi ne bai suluki ba, ya sani da shi ake. Amma ƴan iska wanda suka aikata abin da suka ga dama, dan Allah a daina gayyato su, balle maƙiyi ya zagi Shehu Ibrahim a ce wai almajiran Shehu ne su ma. A kiyaye wannan da kyau, mutane su gane. To sannan Shehu radiyallahu anhu ya ambaci waɗannan sunaye, Ahmad Cham da Malik Sau, sannan ya ce wa ila kulli man yaqifu alaihi. Ba su biyu kawai nake magana ba, ina magana da duk wanda ya tsayu akan wannan wasiƙa kuma ya karanta wasiƙar. Mimman yadda il intisaba ilaina, dukkan wanda yake da'awan dangantuwa da mu cewa wai shi ɗanmu ne na ruhi, to mujibuhul ilam, wajibinsa ne ya sani. Dalilin da ya sa muka rubuta wannan wasiƙa, muna so mu sanar da shi bi anna isnaini, cewa mutum biyu, laysa minni, ba na tare da su, ba sa tare da ni, ba ‘'ya'yana ba ne na ruhi, wala min ɗariƙi fi shay, sannan a cikin ɗariƙa ba a bakin komai suke ba. Dan dalili, shi dai na farko zindiki ne, na biyu kuma fasiki ne. To waɗannan biyu ba su da kujera, ba su da wurin zama a cikin gidan ɗariƙa. Su ne majzubun lam yasluk na farko kenan, majzubin da bai suluki ba, wanda wato jazabarsa ta rinjayi sulukinsa, bai bi shari'a ba, sai ya zama zindiki. Dan man tasawwafa walam yatafaqqaha faqad tazandaka. Sannan wasalikun lam yajzub, sai kuma salikin da shi kuma bai jazaba ba, shine wanda sulukinsa ya rinjayi jazabinsa, wato bai samu haƙiƙa ba, bai samu tauhidi, wato bai samu makamin ihsani ba, bai samu yadda zai ya kaɗaita Allah ba, so sai ya zama fasiki shi kuma. Dan dama Imam Malik ya faɗi, wa man tafaqqa wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa. Wanda ya sami ilimin fiqh bai sami ilimin sufanci ba, hakika zai zama fasiki. Sai shi ya ce amma fa ba su ma ban gaya musu haka ba sai da sharadi, in baqiya ala halihima. Wannan shine in baqiya ala halihima, in sun wanzu a bisa halin da suke ciki. Shi saliki ya tsaya ya ƙi ya matsa, shi kuma majzubi ya ƙi ya dawo. To wannan shine dalilin da yasa nace ba ni ba su, da sharaɗin wato majzubi ya wanzu a cikin halinsa na maye, bai wartsake ba, shi kuma saliki ya wanzu a cikin halinsa na wartsaka, bai yi maye ba, da giyan nan ta sanin Allah. Shine ma'anar in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima, suka tsayu a bisa tafiyar su ba su ci gaba ba. Shi tafiyar majzubi yana yin ta ne fi shuhudil haqqi bila khalqin, a cikin ganin Allah babu halitta, wai kullu shay'in halikun illa wajahu, a nan yake tafiya. Shi kuma saliki tafiyarsa yana yin ta ne fi shuhudil khalqi bila haqqin, a cikin ganin halitta babu Allah, wai lahul hukumu. To na farko ana ce masa alimun billahi wa jahilun bi amrillahi. Na biyu ana ce da shi jahilun billahi alimun bi amrillahi. To shi kuma shi Ibrahim radiyallahu anhu abin da yake so almajirinsa ya zama jami'i tsakaninsu, ya zama majzubi saliki, kuma ya zama masanin Allah, masanin umarnin Allah. Haka shi Ibrahim yake so ya samu almajiri.
To sai Shehu ya ce wa inna sha'ani, domin cewa sha'ani na, kama alimtum, kamar yadda kuka sani, man arada, wanda yake nufin an yakuna ma'i, ya kasance tare da ni, fi hali, a cikin halina, wato a cikin haƙiƙata, fal yasluk dariqi, to ya shiga tafarki na, shine hanyata, fil aqwali, a cikin shari'a kenan, a cikin maganganuna, wal af'ali, da kuma ayyukana na ɗariƙa, domin shari'a maganganu ne, ɗariƙa ayyuka ne, haƙiƙa kuma halaye ne. To shine shi yake magana, wanda yake so ya zama tare da ni to ya shiga tafarki na a cikin zance na da aiki na, ya zama magana ta kana bi, aiki na ma kana koyi. Kar ka zo kai aiki daban ba irin aiki na ba, magana daban ba irin maganganuna ba. Bimtisalil awamiri, ta hanyar bin umarnin Allah, fama atakumur rasulu fakuzuhu, wajtinabin nawahi, da gujewa hana-hanansa, wa ma nahakum anhu fantahu, fi zahiri wal baɗini, ciki da waje, wato a shari'a da haƙiƙa, ko a ina ka ba Allah. Dan akwai inda mashehun yake faɗi a diwani, yake cewa wai wajam'i habani hubbu ahmada wal farqu, haƙiƙa ta ba abin da take koya min sai san Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Haka nan shari'a ta babu abin da take koya min sai san Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. To shine shi ya ce to wanda yake so ya zama tare da ni, shi ma ya bi umurni na a cikin maganganuna da ayyukana. Kuma menene maganganuna da ayyukana? Shine bin umarnin Allah da gujewa hanin Allah, zahiri da baɗini, a shari'a da haƙiƙa. Wata addushi, da jin kishirwa, wata shawuki, da ƙaunatuwa, ilal wusuli, zuwa ga saduwa, ila mardatillahi, zuwa ga neman yardar Allah, wa rasulihi, da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Dama wallahu wa rasulu ahqqu an yurduhu. Amma man yantasibu ilaina, amma wanda yake danganta kansa zuwa gare mu, yake cewa shi ɗanmu ne na ruhi, shi almajirinmu ne, amma wa yartakibu shay'an, yake haye-hayewa abubuwa, min mukhalafati shari'ati, na daga saba wa shari'a, almudahharati, a tsarkakewa, ash-sharifati, mai girma mai daraja, biktihamil muharramati, yana kutsawa cikin abubuwan da aka haramta, ya sha giya, yayi zina, yayi caca, ya ƙi sallah, har wazifan ma ya ƙi yi, wa tarkil ma'murati, abin da aka yi masa umarni ya ƙi aikata su. Shi ya ce to fa ushidullaha, ina shaidawa Allah, wa ushidukum, kuma masu lafiyar zuciya daga cikinku, wanda babu hassada, babu keta, babu binnanniya tsohuwar gaba a zuciyarsu, ina shaida musu sani anni, cewa ni Ibrahimu Khadimul Mustafa bari'un minhu, na kuɓuta daga wannan mutum, ni ba shehinsa ba ne, ba na tare da shi, baya tare da ni. Ku tambaye shi waye shehin, sai je nemo shi. Saboda aka fara tabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Shi ya ce Allahumma, ya Allah, ka sani inni bari'un ilaika, cewa ni na kuɓuta zuwa gare ka, ai tabarra'ana ilaika mimma sana'a ha'ula'i, daga abin da waɗannan mutane da suke cewa su ‘yan haƙiƙa ne suke aikatawa, na daga saɓawa shari'a a batsarkakewa. Ubangiji dama ya faɗi cikin suratul Nur, ya ce fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗannan da suke saɓawa umarnin Allah su ji tsoro, wato kada musiba ta same su, ko kuma kada wata fitina wato ta same su, ko kuma azaba wadda take mai raɗaɗi. Saboda haka sai a kula da wannan da kyau. Shari'a umarnin Allah, ɗariƙa umarnin Allah ne, haƙiƙa umarnin Allah ne, shine al-islam wal iman wal ihsan. Dukkan waɗannan sun zo a cikin Alƙur'ani kuma sun zo a cikin hadisi. Saboda haka fal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke saba wa umarnin Allah su ji tsoro, waɗanda suke saba daga hidimar Allah Tabaraka wa ta'ala a shari'a, suke sabawa daga kusancin Allah a ɗariƙa, suke sabawa daga saduwa da Allah a cikin haƙiƙa, ko kuma ka ce waɗannan da suke saba daga ibadar Allah a cikin shari'a, suke saba daga ubudiyar Allah a cikin ɗariƙa, suke saba daga ubuda ta Ubangiji a cikin haƙiƙa. An tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su. Idan salikai ne maɗauka shari'a masu aiki da shari'a babu haƙiƙa, to su sani abin da fitinar da za ta same su wato ba ce kama da irin wadda za ta samu su waɗancan masu da'awar haƙiƙa ba. Su kuma shi saliki fitina ce za ta same shi, kwaɗayin duniya kenan, sai a haɗa shi da wani al'amari na duniya, sai ya ta abin da sai ya ɗauka wannan ne Allah, sai ya je har ya mutu a banza bai komai ba, saboda ya ƙi bi umarni. Wannan shine fitina. Za a turo masa jama'a, a turo masa dukiya, a turo masa kayan duniya, sai ya ɗauki wannan duniyar Allah, shikenan an gama da shi. Shine fitinar da za ta samu salikin da bai jazaba ba. Sannan au yusibahum azabun alim, Ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su idan sun zama majzubai kenan, waɗanda suke hummalul haqiqati. Su waɗannan za su haɗu da azaba ne, shine narul qadi'ati, shine salbu. Imanin gaba ɗaya za a zare shi a cikin zuciya. Duk mutumin da baya bin shari'a to zai mutu arni ne kurum. Wannan shine su kuma hukuncinsu. Su masu shari'a za a zare wato ainihin tsoron Allah da tsantsaini da gudun duniya a zuciyarsu, sai ya zama duniya suke bauta ba Allah ba. Su kuma waɗannan Allah sai ya tuɓe musu imani, su majzubai ɗin kenan. Saboda haka a gane wannan, saliki za a jarabce shi da duniya, shi kuma majzubi za a jarabce shi da tuɓuwar imani. Shine Shehu ya ce Ubangiji yana faɗi cikin Suratul Nur dai, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku ya ku muminai, daga abin da kuke aikata na saban Allah da zunubai da kuma gafala da yawan ambatan aibin mutane da rashin duba zuwa ga aibin kai da rashin duba ya zuwa ga ainihin mahalicci. Dama bayan Allah sun faɗi sun ce tuba shine foundation na ɗariƙa. Faman la taubata lahu la sayra lahu, man la sayra lahu la wusula lahu. Wanda bai da tuba to bai da tafiya, wanda bai da tafiya bai da saduwa, wanda ko bai da saduwa ina sanin Allah tare da shi. Saboda haka nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yusabbita aqdamana ala siratil mustaqimi wa an yumitana ala al-mahabbati wat ta'zimi wa rusukil qadami fi ma'rifatir rahmanir rahimi. Shehu ya ce wa ma qultum, abin da kuke faɗi ku da kanku, min anna muridi, cewa muridi na almajiri na wi'a'un, ai azzarful lazi yu'a fihi shay'u, wato kamar ƙoƙo ko ƙwarya ko masaki ko bokiti ko drum ko wani abu da ake tara abu a ciki. To kuka ce almajiri na wato wani ƙoƙo ne ko wata ƙwarya ce ko wani masaki ne, mumtali'un abin cikawa, min asrarul hadratis salasati, daga asraran hadarori guda uku, hadara ahadiyya, hadara muhammadiyya, hadara ahmadiyya, ko kuma ka ce hadara ta musulunci da hadara ta imani da hadara ta ihsani, ko ka ce hadara uluhiyya ko hadara nubuwa ko hadara wilaya. To mumtali'un abin cikawa ne min asraril hadaratis salasati, daga asraran hadarori guda uku, da alif da lamun da mimun. Fa na'am, ƙwarai kuwa haka abin yake. Yani wato sadaqtum fi ma qultum, kun yi gaskiya cikin abin da kuka faɗi, gaskiya ne, almajiri na abin cikawa ne da asraran hadarori guda uku. Walakin sai dai inda abin yake, aina muridi minkum, to ku da kuke wannan maganan waye almajirin nawa a cikin ku? Ku kalli kawunan ku. Wa ajibu li su'ali, fa in lam ta'lamu fa ana a'lamu bi muridi minkum. In ku ku sani ba, to ni na fi ku sanin waye almajiri na. Ba wanda ya isa ya nuna wane ce wannan ne almajirin Shehu, wane ba almajirin Shehu ba ne, sai dai in munafiki ne kurum. Dan kamar yadda muka fara karatu, munafikai sun riga sun yawa, wallahi in ba a yi hattara ba za su cutar da mutane da yawa a cikin wannan faila. Sukan zo da rudani kawai na hayaniya da ƙaryar banza. Laifin da aka yi wallahi ba shi ke damun su ba, mafi yawan su failar ita take damun su, kuma ba wani ba ne, Shehu Ibrahim din shi ne yake damun su. Saboda haka a gane wannan da kyau. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu a cikin irin firasar da Allah ya masa, shi ya san wannan. Shi ne ce to duk wannan bayanin da kuke yi da wannan, aina muridi minkum, waye almajirin nawa a cikin ku? Ku kalli kawunan ku, ku amsa min tambaya ta. In ko ku ba ku san almajiri na ba, to ni na fi ku sanin waye almajiri na. Almajiri na fa huwa a'awazu min al-kibrit al-ahmari. Almajiri na ya fi jazzaiba wuyar samu. Almajiri na ya fi ruwan bagaja wuyar samu. Almajiri na ya fi ƙaran kargo wuyar samu. Almajirina ya fi ƙwan mikiya wuyar samu. Almajirina ya fi kaucin gora wuyar samu. Indakum, a wurinku. Dan almajirina majzubi ne, salikun, shari'un mutahaqqiqun. Ga shari'a ga haƙiƙa. In kana al'amru kama wasabtum, in dai al'amarin ya zama kamar yadda kuke sifantawa, cewa almajirina wi'a'un mumtali'un min asraril hadaratis salasati, abin cikawa ne daga asraran hadarori guda uku: Islam, iman, ihsan, shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa, ibada, ubudiyya, ubuda. A shari'a almajirina ya samu maƙamin ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftarabtuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni ba da wani abu mafi soyuwa zuwa gare ni, wato daga ya ba da abin da na farlanta shi akan sa, shine shari'a, shine farko wanda ke wajibi akan kowa. Sannan a ɗariƙa almajirina ya samu maƙamu wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili na alkhairi har sai na so shi. A haƙiƙa kuwa almajirina ya samu maƙamin fa iza ahbabtuhu kuntuhu, Idan na so shi sai in zama shi. Shehu ya ce wa yushiku, kuma ku sani kaɗan ya rage, ya kusata, an arfa al-izna, in ɗauke izini na a cikin talƙinin wurdin lazimi da ikhtiyari da azkaran tarbiyya a cikin wannan ɗariƙa Muhammadiyya, Ahmadiyya, Tijaniya, Ibrahimiyya, an kulli muƙaddamin, daga dukkan muƙaddami, yuqtahamu, wanda ake kutsawa, almuharramatu, abubuwan da aka haramta, zina, giya, ƙwace, caca, barin sallah, barin wazifa, barin ayyukan alkhairi da da'awan an yi wusuli zuwa ga Allah. To duk muƙaddamin da ake kutsa irin wannan a cikin hadararsa, a zawiyarsa, a ƙarƙashin tarbiyyarsa, ya kusata, kaɗan ya rage zan ƙwace izinin muƙaddamanci a hannunsa. Bi hadaratihi, wanda ake aikata irin waɗannan abubuwa a wato a gabansa, walam yaqum bima wajaba alaihi, bai tsayu ba da abin da aka wajabta a kansa na umarni da kyakkyawan aiki da hani daga barin mummunan aiki. Wannan kuwa ya zama shi baya yin umarni da wani abu, baya yin hani daga barin wani abu, sai dai ya ce a tara masa hadiya kurum. Wannan shine babban matsala, babban illar da muƙaddaman suke fuskanta. Ba za a yi abu ba su hana, ba za a yi abu ba su yi umarni, ba za su yi umarni ba, ba za su yi hani ba, sai dai a tara musu hadiya kurum. Wannan shine babban illa na farko a cikin gida. Saboda haka wajibi muƙaddami ya fara yi wa kansa wa'azi, sannan yi wa almajiransa wa'azi. Kar kasala ta kama shi, in kasala ta riƙe shi, to halittan Allah da yawa za su halaka. Kuma Shehu yana gaya mana, fala shay'a adarru bil ammati min zallatil akabiri. Babu wani abu mafi cutuwa ga ammawa da ya kai kuskuren manya, tuntuɓen manya. Idan babba ya tuntuɓe, wanda za su kakkarye da yawa, wani ma wuya zai karya, waɗanda za su mutu da yawa a bayansa. Saboda haka ba a san tuntuɓen babba. Wanda ya san cewa ba zai iya ba, shine shi ya kawo wannan jawabi na gaban nan da za mu faɗi. Fa in ajaza, idan muƙaddami ya ga ba zai iya ba, ya gajiya daga yin waɗannan abubuwa baki ɗaya da muka faɗi, ba zai iya yin umarni ba da kyakkyawan aiki, ba zai iya yin hani ba daga barin mummunan aiki, to ya koma ya zama malamin tsubbu kawai, ya fi masa a riƙa kawo masa kuɗi. Amma maganan muƙaddamanci ya bashi kawai. Saboda haka fa in ajaza, idan ya gajiya, yuhajiru ila Allah, yi ƙaura zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa ilaina, ya taho wurinmu. Ubangiji ya gaya mana, wallazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Kaji dalili kenan. Shine manufa a cikin wannan hijira. Ita kuma hijiran nan da shi ke faɗi, hijira hijira biyu ce, hijiratun sugura wa hijiratun kubra. Hijira ƙarama ita ce intiqalul ajsami min ardil kufri ila ardil imani, wato jiki ya cirata daga ƙasar kafirci zuwa ga ƙasar imani, kamar yadda aka bar Maka aka dawo Madina. Wannan shine hijira ƙarama. Amma hijira babba shine intiqalin nufusi min waɗani huzuzihi wa hawahu ila mauɗini ma'arifati rabbihi wa maulahu. Wannan shine babban hijirar da shi Shehu yake magana. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Shehu ya ce fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma auqafa sayra ulaika, babu abin da ya tsaye da tafiyar waɗannan mutane, wato waɗannan muƙaddamai ko waɗannan ‘yan haƙiƙa masu wannan da'awoyi, ko kuma waɗannan muƙaddamai da ake kukkutsawa muharramatu a zawuyoyinsu ƙarƙashin tarbiyyarsu, ba wani abu ne ya tsaye da su hatta raja'u ila ta'annusi bil hawadisi. Wato ba wani abu ne ya tsaye da tafiyarsu har suka dawo suka bar Allah Tabaraka wa ta'ala, ila ta'annusi, ya zuwa ga natsuwa, natsuwar zuciya da gusar da kewa, bil hawadisi, da fararrun abubuwa, wato hawadis ismun li kulli ma siwallahi. Suka dawo zuwa ga ɗebe kewa da waɗannan abubuwa irin su mata, irin su gidaje, irin su manya-manyan motoci, irin su kujeru wurin gwamnati, irin su gashi nan dai da sauransu. Illa ɗula ahadihim bina, ba wani abu ne janyo musu wannan, daɗewarsu da rashin alaƙa da mu, ba ziyara, ba tafakkuri, ba karanta littattafanmu, ba jin wasiyarmu, ba bin umarninmu, shi ya janyo musu kaga suka koma cikin duniya dumu-dumu haka. Za a yi taɓanna a gabansu ba za su hana ba, su dai buƙatar su aljihunsu ya cika kawai. Shehu ya ce, faman hadara ma'ana, duk wanda yake halarto mu daga cikin muƙaddamai da muridai, yake karanta littattafanmu ko yake zuwa ziyararmu ko kuma yake duba umarninmu, Fi kasirin min al-awqati, a cikin mafi yawancin lokutansa, da zuciyarsa da hankalinsa da ruhinsa da sirrinsa, to zaka gan shi yansa da'ama shahawati, ya manta da ɗanɗanon sha'awa wadda Allah ke ƙawata wa mutane na daga mata da 'ya'ya da kuɗi da sauran kayayyakin duniya dai, wanda ke mun ji Ubangiji yana gaya mana: zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harsi da sauransu dai, da wani wannan na daga abubuwa dai wanda yake sa zuciya, yake mai da zuciya cikin sha'awa baki ɗaya, ya raba zuciya da tafiya zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mahalicci makagi wanda ke shi kadai. To wannan shine ya janyo musu waɗannan ɗabi'u da ake gani ɗin nan, har abubuwan nan suke faruwa. Shi ce fa inna huna, domin mu a nan wurin mu Madinatu Kaulakh da Kosi da Ɗaiba Jakin da Ɗaiba Jaibisin, akwai shubbanan matasa, sigaran ƙanƙana, masu ƙananan shekaru, ƙanna su ɗama shawati, hakika sun manta da ɗanɗanon sha'awa ta ɓangaren mata da san duniya. Dama kusan ɓangaren mata shine ya fi girma duka. Bayan Allah sun faɗi wai shaidan bai taɓa bin mutum ya nemi ya halakar da shi ba, mutumin ya gagare shi, sai ya bullo masa ta ɓangaren mata. To Shehu ya ce ni kuwa almajirai na hakika sun manta da ɗanɗanon sha'awa. Hatta inna minhum man yansa zawjatahu, har a cikin almajirai na akwai wanda ma yana mantawa da matarsa ta halal, ballantana ta haram. Wala ya'tiha, baya zuwa mata, illa bil izni, sai da izini, wal ikrahi, da tilasci. Akwai wanda sun dawo ma masallaci wurin mu sun tare, sai matansu sun yi ta zuwa suna kawo ƙara, mace wai ina wane gizo ce, ai akran kullu shine a masallaci, ai a nan lungu wanda ya rabe ɗin nan mai kwanakin nan, ai shine mijin nata. Sai mun ɗauki carbi mun zo mun ɗaga mace, kai tashi tafi wurin matarka. Wannan su ne almajiranmu yadda muka faɗi ɗin nan. Saboda haka almajiranmu sun manta da ɗanɗanon sha'awa, har matansu ma wato ba sa zuwa wurinsu sai an matsa musu, an musu izini, sai mun ɗaga carbi tukuna mun ce su tafi. Sai mun ce musu ku sani kowace sha'awa tana hajabce zuciya ga barin Allah, sai dai sha'awar jima'i. To sai su saurare mu da kyau, sai mu ce musu jima'i, wato saduwa da iyali na halal, yana sa haske a cikin zuciya. Saboda haka ma la tara insanan kamilan qawiyyun nuri illa ragiban fin nikahi, alhali wahum salimu min riqqi shahawati wa mutaba'atil hawa, walakin lihaza sirri daqiq. To daga nan ne sai su tashi sai su tafi. Shi wace haka za ta lami zati, yadda ka ji ɗin nan haka almajirai na suke, mazan su da matan su. Shehu yana faɗi a wata wasiƙa can, ina ji ko a kawo cikin Jawahir Rasail ko kuma cikin Sa'adatul Anami ne nake ji, ya kawo cewa mata ma, kamar yadda ya faɗi cewa fa inna huna shubbanan sigaran ɗin nan kanna su dama shawati, ya kawo a can yana cewa fa inna huna nisa'an min al-a'ajimi la ya'lamna shay'an wa yarawna al-fisqa da'iman yamurru alayhinna al-kuffaru la ara minhunna man tatahattaku wala man tataharraku wa hunna sabaqana kunna li hadha al-amri hatta al-ima'u as-sigaru huna kulluhunna faniyatun wa ma hadha ma Nura minha harakatun wala tahattukun wa shaykhu Tijani radiyallahu anhu majzubun fanin. Har dai inda yake cewa wai wa ma'a hadha huwa salikun fi salati was siyami wa kazalika kummalu dariqati min qablikum wa kazalika kubara'ukum alhadiruna hatta inna minhum as-sigaru sinnan wa hum kubara'u wal majzubu fi ayyami sukri la malama alayhi, lakin idza istamarra ala hadha fa huwa hazzun nafs. Shi ce ba wai maza kawai ba, hatta mata. Mu a nan wurin akwai mata waɗanda suke baƙaƙe, bai bayi ba ma Larabawa ba, da Larabawa shi ke magana. Ya ce mu a nan wurin akwai mata waɗanda suke ba Larabawa ba, wato ba su san komai ba ko da na ilimi, amma su suna ganin fasikanci, wannan zinace zinace ɗin nan banda kafirai ba mai yi, suna nan a ƙarƙashin mu. Su suna ganin fasikanci gaba ɗaya kafirci ne kawai, ba sa keta shari'a, ba sa yin wani motsi da zai taɓa shari'a, kuma alhali sun riga ku a cikin wannan lamari na faila. Har a cikinsu ma akwai bayi ƙanana mata, dukkansu majzubai ne ƙararru a cikin Allah, amma tare da wannan ba sa yin motsi su taɓa shari'a, suna sallah, suna azumi, suna yin dukkan ayyukan nan da ake. Shehu ya ce kai ba ma wannan ba duka, Shehu Tijjani radiyallahu anhu majzubi ne ƙararre a cikin Allah, amma tare da wannan Shehu Tijjani salikun fi salati, Wasiyami, yana sallah, yana azumi. Haka nan shugabannin ɗariƙa wanda suke cikakku kafin ku, waɗanda suka shuɗe, da kuma waɗanda a zamanin naku ma kun haɗu da su, ai ga su nan a cikin Larabawan, ga su Shaikhani nan, ga su Muhammad Mishri, ga su Shehul Hadi, ga su nan irin su. Sannan mu ma nan a nan wurin mu ba akwai irin su Shehu Gibrima ba, ga su Shehu Atiku, ga su Shehu Malam Tijjani radiyallahu anhu, ga su Maulan mu Sheikh Ahmad Ali Abul Fatih radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala anhu jami'i, ga su nan irin su Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ga su nan gaggagaggan waliyai malamai wanda in ana so a gane waye Shehu Ibrahim su za a kalla. To amma ana kallon wasu ƙananan yara suna aikata saboda munafunci, ana kin faila, ana kin Shehu Ibrahim, sai a dinga fakewa da waɗansu mutane wanda ba a san da su ba. Maimakon a kalli manyan ai bayani akan manyan, sai a dinga kallon wasu mutane waɗanda ba Shehu ya faɗi tuntuni ba shi ba su, sai a dinga ɗauko ana gaya wa mutane da makiya da kowa ma ya ji, saboda a ƙara nisata failan. Kuma wallahi ba za a nisace ta ba. Wanda yake haka dan san ran shi yana korewa kansa jama'a ne, ba Shehu ba. Har abada ba za a iya korewa Shehu jama'a ba. Man aqbala bi qalbi ala Allah aqbala bi qulubil ibadi ilai. Da yawa mutane suna zato in suka ga mutum da jama'a suna ɗauka shi kira su, ba wanda isa kira wa kansa jama'a. Wallahi Allah shi ke turo jama'a su bi bawansa. Saboda haka duk mutanen da suke irin waɗannan abubuwan su yi hattara kafin lokacin su yayi. Allah ya kiyaye. To saboda haka Shehu ya ce ga manya nan, wa kazalika kubra ukum alhadiruna, manyan ku waɗanda suke tare da ku ga sunan, ku dube su mana. Yace hatta inna minhum sigaru sinnan, kai ba ma waɗannan manya manyan ba, dattijan nan masu farin gemu, masu farin gashi, ya ce a cikin ku akwai waɗanda shekarunsu ba yawa, amma wahum kubara'u, duk da shekarunsu ba yawa manya ne a wurinmu. Wal majzubu, shi majzubi, fi ayyamis sukri, a cikin kwanakin maye, la malama alai, babu zargi a kansa, sai dai wanda bai san harkar ba shi zai zargi. Lakin sai dai izastamarra, idan ya ci gaba ala haza, akan wannan jazaba da wannan abubuwa da yake yi, fa huwa hazzun nafsi, wannan ya zama kuma kwaɗayin rai, wato wani rabo ne, wani buƙatarsa ce ta zuciyar shi. To haka za ta lamizati, yadda kuka ji ɗin nan, shi ce haka almajirai na suke duk inda suke a duniya, kuma duk inda suke a zaune, ko a ƙauye, ko a daji, ko a tudu, ko a ruwa, haka almajirai na suke. Wal gairu, wanda bai sifantu da waɗannan sifofi ba, bai ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u da muka faɗi ba, la ai laysa minni wala ana minhu, ba almajiri na ba ne, ba na tare da shi, ba tare da ni. Fala budda, shi ya ce babu makawa, minar ruju'i, daga komawa, ilallahi, zuwa ga Allah, bit taubati, da tuba, shine fita daga kafircewa ni'ima da haihayewa abubuwan da aka wato aka hana, da kuma juyawa hadarar Ubangiji baya, kowa ya tuba daga wannan. Wal imtisali, da bin umarnin Allah, shine aikata abin da Allah ya umarni da shi. Wal ijtinabi, da kuma barin abin da Allah ya hani a kansa. Wa zuhudi, da gudun duniya ko gudun abin da ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba a kaurace masa. Walwar'i, da tsantsaini a cikin mu'amala da zuciya. Wata allumi, da neman ilimi, kowane irin ilimi. Da yawa akan yi maganganu a ce ‘yan faila ko ba su karatu, ko kullun cikin karatu suke, amma munafunci ya ƙi ya yadda, munafunci ya ƙi ya yadda. Mu muna ganin irin waɗannan abubuwa. Akwai mutanen da wasu su ma ana zaune da su a wuri ɗaya, wasu su ana zaune da su a gari, kullum ana karatu suna zaune a bakin majalisa suna firarraki, suna zazzaune, suna batsarsu, suna tseguminsu da gulmace gulmacensu. Amma sai magana ta taso, almajiran Shehu Ibrahim masu ƙoƙari, masu yin masu a ce ba sa ne. Da kuma za a zauna a ce ai karatun, waɗancan kunya za su ji, tunda su ba sa karatun, ba karatun, ba zikirin, ba salatin, ba soyayya, sai fira kawai da neman duniya. Saboda haka ya kamata lalle mutane su gane Shehu Ibrahim ya yi umarni, kuma masoyansa sun bi wannan umarni, kuma akan wannan umarni suke, cewa a nemi ilimi, kowane ilimi. Shehu ya ce dan Ubangiji tabaraka ta'ala, qala ta'ala li waliyil awliya'i, ya gaya wa waliyin waliyai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda farkon abin da Allah ya fara masa wahayi da shi shine ikra, yi karatu. Bayan dukkan makamai ya yanke su, ya wuce dukkan halittar Allah tabaraka wa ta'ala, har sai da ta kai ya je wurin da samansa babu sama a cikin tafiya. Amma Ubangiji ya ce masa wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Ubangiji ƙara min ilimi. Sai shi ce to fallazi yaliqu bil muridi, abin da ya dace da muridi mai gaskiya a cikin neman Allah, Allah ya kifa sairahu, kada ya tsaye da tafiyarsa a cikin jazaba da suluki, hatta iza lahiqa bi, har sai idan ya kai ga ya haɗu da ni a cikin tafiyar. Wa ashkala alayya halahu, kuma idan halinsa ya rikice min, to yarhalu, na masa izini ya tafi ila shaykhin, ya zuwa ga wani shehi a alamin ni makaman da ya fi ni a makami na sanin Allah, ya je wurin wannan shehin, na masa izini.
Wannan ma Shehu ya yi magana ne don muƙaddamai su sani, akwai muƙaddamin da zai riƙe muridi har muridin ta kai ga ya ƙure abin da ke hannunsa, maimakon ya ingiza shi gaba ya ce tafi wurin wani ko tafi wurin wani, sai ya ki ya riƙe shi. Sai Shehu ce to ko ni ma idan muridi ya zo yana bi na har ta kai ga ya ƙure ni, halinsa ya rikice min, na masa izini ya tafi wurin wanda ya fi ni in akwai din. To haka al'amarin yake. Shehu ya ce wa alamu, ku sani, rahimakumullah, Allah ya ji kanku, anna kasiran, cewa da yawa, minal mudda'ina, daga cikin masu da'awa ɗin nan, da'awoyi iri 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 iri, saddan nasi, wato suna tare mutane ne an sabilillahi, daga tafarkin Allah, bi adamil istiqamati, saboda rashin istiqama. Istiqama wato shine samun natsuwar zuciya, wato natsar da gabbai ɗin nan, gabbai gaba ɗaya su samu natsuwa. Gabban nan guda bakwai waɗanda ake kiransu alkawasib, alkawasib saba, shugabansu ita ce zuciya. Manzo Allah ya faɗi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa kullu insanin lahu ra'iyya takhussuhu wa hiya jawarihu. Wato dukkanku makiwata ne, sannan dukkanku za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Saboda haka kowane mutum ya za an ba shi kiwon gabansa ne, kuma za a tambaye shi. Saboda haka shine shi ya ce abin da yasa waɗannan masu da'awa suke tare hanyar Allah saboda rashin istiqama, wato shine rashin shiga tafarki madaidaici, rashin ɗabi'u guda 10 wanda Allah tabaraka ta'ala ya ƙirga su cikin suratul An'am. Ya faɗi qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a, har zuwa faɗin sa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Haka Ubangiji ya faɗi. Wato gaba ɗaya ɗabi'un su ne guda 10. Na farko, barin haɗa Allah da wani. Na biyu, bin iyaye da kyautata musu. Na uku, barin kashe ‘ya'ya saboda tsoron talauci, wanda ake zuwa ɗin yanzu ake zubar da ciki, ciki ya isa a haife shi amma a je a zubar da ciki, duk wannan shi ma rashin istiqama ne, shan magani don zubar da ciki. Na huɗu, barin kusantar wato alfasha, alfashar da ta bayyana da wadda ta ɓoyu. Na biyar, barin kashe rai wadda Allah ya haramta ta, ko da carbi, ko da layu, ko da wasu abubuwa kamar dai da kaga ana yi ɗin nan yanzu, duk wannan rashin istiqama ne. A sa mutum a gaba a dinga masa alamtar kai ko a dinga buga tabbate da har sai ya mutu, wannan duka rashin istiqama ne. Sannan a na biyar kenan, kashe rai wadda Allah ya haramta ta. Sannan na shida shine barin kusantar dukiyar marayu, barin kusantar dukiyar marayu. Na bakwai shine barin tauye ma'auni da mizani. Na takwas, adalci wurin magana, ko da akan makiyinka ne. Wannan rashin istiqama ne, mutum ya zo ya dinga magana akan wanda bai san shi ba, wannan ba istiqama a ciki. Duk abin da zaka ji ka ƙoƙari ka san hakikan abin, kakkai magana akan mutane, shedanu ne, lamarin su kuma abin tsoro ne. Saboda haka yin adalci wurin magana shi ma, rashin yin adalci wurin magana rashin istiqama ne. Manzo Allah ya faɗi qulil haqqa walau ala nafsika, faɗi gaskiya ko akan kanka. Na tara shine cika alƙawari. Na 10 shine shiga tafarki madaidaici babu karkata. Shi tafarki madaidaici a hakika shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato bi ma'ana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu bauɗiya. Da zaka zo kuna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shehinka, kaga shehin ya fita a layi, to ci gaba da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama ai annabin ake nufi. Wannan shine magana. To wannan shine istiqama wadda Shehu radiyallahu anhu yake magana a nan. Wato istiqama wadda Shehu yake magana a nan shine fana'i bayan baƙa'i. Rashin baƙa'i bayan fana'i shi ya janyo waɗannan muƙaddamai ko waɗannan mutane suke tare tafarkin Allah, suna zaton kamar suna yanzu wanda zai zo ya ce Shehu kaza kaza ne, ya dinga faɗin abubuwa na shirka ko ya dinga faɗin maganganu na banza, wannan yana nema ne a zo a shiga ɗariƙar koko a sallama Shehu Ibrahim. Kaga rashin istiqama ya janyo mishi gashi ma zai bar addinin musuluncin gaba ɗaya bai sani ba. Saboda haka a gane wannan, inna Allaha yahkumu ma yurid. Shehu ya ce wa man intasaba ila Allah, wanda i danganta kansa zuwa ga Allah ta hanyar da'awa, ba sallah, ba azumi, ba karatun Qur'ani, ba zikiri, ba salati, ba komai, kawai ya ce wai shi na Allah ne. Wasara kuma ya zama ya suddu, yana tarewa an sabilillahi, daga barin shiga tafarkin Allah saboda rashin istiqama, yana halatta haramu, yana haramta halal, yana faɗin maganganu ba sai an yi sallah ba, hijabi ne, a bar karatu hijabi ne. To ya sani faqad barazallaha bil muharabati, ya yi fito na fito da Allah, ya fito da kibiya. An tambaye shi me zaka yi, ya ce zan yaƙi da Allah. Tare da a farko ya kasance min ahlin nisbati su'ada'i, da yana daga cikin ma'abota dangane da Allah, ma'abota arziki. Wasara sai gashi kuma bayan nan ya zo ya zama fi hayyizi ahlil inkaril ashqiya'i, A cikin jama'a ma'abota inkari wanda suke matsiyata, wato tahayyaza ilal munkirina al-ashqiya wa damma ilaihim wa wafaqahum fi ra'yi. Shine magana. Ya bar cikin ahalin nisbati su'ada'i, ya zamo cikin ahalin nisbatil ashqiya'i, kuma ya zo ya haɗu da su, kuma sun yi daidai a wurin ra'ayi. Dan irin abubuwan nan da ake faɗi, waɗanda suke da'awar hakikan nan suke faɗi, wallahi wanda baya dariƙa, in dai yana da lafiyar zuciya, wallahi zai gane, zai ce a'a, zai gaya na kusa da shi ce wannan abin da suke faɗi ba ɗariƙa ba ne. Wanda ya karanta littattafan ɗariƙa san wani abu, ya san wannan bai kama ma da irin harkar nan da waɗannan suke yi ba. Saboda haka ballantana kuma wanda yake cikin ɗariƙa. Ni abin da nake gani da irin fahimta ta, mafi yawancin wanda suke ruɗewa ɗin nan akan abubuwa, in ya faru ai ta surutu kaza kaza kaza, wallahi su ma ba su da istiqama ne. Wanda ya san Shehu Tijjani radiyallahu anhu da kyau, ya san Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da kyau, ya san ɗariƙa da kyau, ya san faila da kyau, wallahi ba zai rawan kafa ba akan wannan hayaniyar banzan da ake. Zai gane akwai munafunci a ciki. In ko ka gane akwai munafunci, to ja bakinka ka ɗauki mataki kurum. Amma ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, ai ta fafaɗin wasu abubuwan da ma bai kamata ma a faɗe su ba, dan maki na wurin, wawa na wurin, kuma ƙara samun wasu dama yake na ƙara cutar da jama'an mu. Saboda haka wannan ba mu yarda da shi ba. To shine fa dalilin da yasa Shehu radiyallahu anhu ce to duk wanda ya wannan, faqad baraza Allah bil muharabati wa sara fi hayyiz ahli al inkar al ashqiyai li kaunihi, saboda kasancewarsa sababan lizalika, ya zama sababi zuwa ga wannan. Yadda su ashqiya'u suke kore mutane daga barin tafarkin Allah, su ma masu da'awar haƙiƙan nan kore mutane suke daga barin tafarkin Allah. Wanda ya ce kar a yi sallah, koran mutane ke gabarin Allah. Kuma Ubangiji ya gaya mana allazina yasudduna an sabilillahi wa yabgunaha iwajan wa hum bil akhirati kafiruna. Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗi cewa waɗanda suke tare tafarkin Allah, wato sannan kuma suke neman ta kasance a karkace, tafarkin Allah ya koma ya karkace saɓanin yadda yake a miƙe, suke juyar da mutane daga barin istiƙama, kuma suke jayayya da alkiyama cewa za a yi tashin alkiyama, waɗannan babu shakka babu kokonto kafirai ne kawai. To shi ya ce wala budda, babu makawa, lakum gare ku, min alhuduri ma'ana, ku dinga halarto mu, da'iman fi kasirin min alawqati, a cikin mafi yawancin lokutan ku. Dan me? Li ta'khuzu anna adaba suluki, dan ku dinga karɓan ladubban suluki a hannunmu. Ladubban suluki shine as-sahwu wal baqa'u lil wuqufi ma'al hissi wan nazaru ila al-asbab. A wartsaki a wanzu bayan tsayuwa, wato a wartsake mutum bayan ya bugu ya wartsake, bayan ya ƙare ya wanzu, domin ya samu daman tsayuwa da zahirin abubuwa, ya dinga duba kuma ya zuwa ga dalilai, abu kaza ga dalilinsa, abu kaza ga dalilinsa. Kama akhastum haqa'iqal jazbi, kamar yadda kuka karɓi haƙiƙoƙin jazabi, shine as-sukru wal fana'u wal ghaibatu anil hissi wa an ru'yatil asbab, shine buguwa da giyan nan ta zikiri na maye na soyayya, da kuma karewa daga barin samuwa, da kuma fakuwa daga barin zahirin abubuwa, da barin ganin dalili zuwa ga duba ga ubangijin dalili. To wannan shine abin da ake nema. Wa man fa'ala zalika, wanda ya aikata wannan abin nan da muka umurce shi da yi, faqad faza, haƙiƙa ya rabauta da yaddar Allah, fauzar rabo aziman mai girma, duniya da lahira. Ubangiji dama ai ya faɗi, wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan maganganu ba shi Ibrahim ake bi ba radiyallahu anhu, Allah ake bi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda umarnin duka na Allah ne da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala budda lakum, babu makawa gare ku ya ku muqaddamai, min tagayyiril manakiri, daga jirkice abubuwan ki, allati taqa'u fil ikwani, wadda take afkuwa a cikin yan uwa, na kutsa cikin muharramatu inna, a dinga shaye-shayen giya, a dinga zinace-zinace, a ki ai sallah, a dinga da kuma tadaburi da tahasudi da sauransu. Wannan ya zo, wannan ya tashi, ya juya baya, ya kauce, ya rabu da shi, wannan yana ma wannan hasada, wannan ya kullaci wannan a zuciya. Kai dukkan dai abin da ake kira izaya na cutar juna, babu makawa muƙaddamai su yi ƙoƙari su jirkice wannan abubuwa, a gyara abubuwan nan da yake faruwa, biliyadi da hannu, wal lisani da harshe, wal kalbi da zuciya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda yake Imam Muslim ya rawaice shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Wanda ya ga abin ƙi daga cikinku, to ya gyara wannan abu da hannunsa. Idan bai da ikon ya gyara da hannu, to ya gyara da harshensa, ya magana a kai. Idan bai da ikon yin magana da baki, to ya gyara wato da zuciyarsa, shine ma'ana ya ƙi abin, ya ji cewa inda ina da iko da na hana wannan abu. To wannan shine mafi raunin imani. Kaga ma'anansa kenan, wato wanda ya gani ko ya ji ko ya sani ko ya fahimci wani abin ƙi da yake faruwa a cikin ‘yan uwa wanda shari'a ta hana, to ya ƙoƙari ya gusar da wannan abu, ya je ya gyara abin da hannunsa. Idan yana da ikon da zai iya gyara abin da hannunsa kuma ya tabbatar fitina ba za ta motsa ba akan wannan abu. Idan bai da iko, to shikenan yi ƙoƙari ya gyara wannan. In bai da ikon da zai gyara da hannu, yi ƙoƙari ya gyara wannan abin da harshensa da wa'azi. Kuma wurin wa'azin, yi wa'azin dan Allah kawai, kar yi wa'azin dan wani buƙatar zuciyarsa kuma da wani abu haka daban. Yi wa'azi dan Allah yadda abubuwa da za su gyaru. Idan bai da ikon da zai gyara da hannu, bai da ikon da zai gyara da harshe, to saboda tsoron fitina, in yi magana fitina za ta iya faruwa, to shikenan, to yi inkarin abin a zuciyarsa, ya ƙi abin kuma ya nuna shi bai yarda da abin ba, sannan ya ƙudurce da yana da iko da ya gyara abin ko da hannun ko da harshe. To wannan shine mafi raunin imani. Shi gyara abu da hannu shugabanni ne suke iya yi. In kaga abu ya lalace, zaka iya zuwa ka kai ƙara wurin shugabanni, a turo 'yan sanda ko sojoji ko 'yan banga wanda za su iya zuwa su sa ƙarfi a gyara abin. Shi kuma gyara abu da harshe wannan malamai ne suke yi. Gyara abu da zuciya wannan kuma masana Allah su ne za su iya yin wannan. Wala budda, babu makawa, liman yuridul intifa'a, ga dukkan mai neman amfani a cikin wannan faida Ibrahimiyya, Tijaniya, Muhammadiyya, Ahmadiyya, bi hibzi ma yasduru minna, ya riƙa haddace abin da izo daga wurinmu, minal wasaya, na daga wasiyu. Kaga wannan matsaloli, wani lokaci idan na zauna ina kallon abubuwan nan da ke faruwa, sai in ji kamar in yi kwalla, saboda matsaloli ne da yawa. Kuma mafi yawancin masu su gyara matsalar su ma ba san asalin matsalar ba, wallahi ba san ta ba, saboda hanyoyin da ake bi na a gyara matsalar da ka kalle ta ka san wannan ba a ma fahimci ma inda matsalar take ba. Shehu radiyallahu anhu ya ce a riƙa haddace abubuwan da ya gangaro daga wurinsa, na zaman wa nasran, abin da ya yi shi a waƙe ko abin da ya yi shi a zube. Misali, abubuwan da ya yi su a waƙe irin su Ruhul Adab, irin su Nurul Basari, irin su Jami'ul Jawami'i, irin su Diwani, wannan duka cikin su wallahi babu barna ko kaɗan a ciki, haske ne kurum. Kuma duk lalatacce tinkari waɗannan abubuwa yana yi, in Allah ya yarda zai gyaru. Saboda ka ni ban ga aibin wanda ya fuskanci irin wannan ayyuka yana yi ba. In an tashi yin gyara, ni ban ga ma an bato mai wannan, ban ga aibinsa ba. Kuma mafi yawancin yan uwa ko wasu cikin jama'a da suke faɗi su riƙa cewa ko masu karatun diwani ko masu kaza suna cewa diwani ya fi Qur'ani, wannan ya kamata yan uwa sahihai masu lafiyar zuciya kar su manta ba cewa ake Shehu Tijani ya ce Salatul Fatiha ya fi Qur'ani. A ina ya faɗi? A ina? Kawai wani abu ne, wani zai iya zuwa munafiki ne, ya ki Shehu, ya ki faila, sai ga waɗansu mutane matuƙar sun rayu faila sai ta tashi. To wannan damuwar da suke da wannan kayan sai ya jawo shi, sai ya riƙa zuwa yana kai gulmace gulmace da ƙarya, wanda kuma aka nemi su yi magana, in ba su fahimci abin ba sai su yi. Amma da shi wanda zai sa a yin da wanda za su yin, wallahi ba za su rage komai ba, ba wanda zai canza. Allah baya ba azalimi ba ne, baya juya abu saboda son zuciyar wasu mutane. Abin da ake so mutane su dage, su yi himma, su yi karatu, su yi ƙoƙari. Kuma ni da idona, ni ina daga cikin waɗanda suke, alhamdulillah, na gode Allah, ni ma hadimin diwani ne. Mun fara karatun diwani a cikin garinmu yau kusan shekara 25 ko da shida kenan. Tun muna karanta diwani ana cewa ko suna ishirina ko menene haka dai maganganu. Ni ban taba gani ba da idona waɗanda muke karanta diwani da su ko kuma waɗanda nake haɗuwa da su wanda suke faɗin wani abu, wallahi mafi yawancin su hafizan Qur'ani ne, mafi yawancin su. Kuma mafi yawancin su sahihan mutane ne lafiyayyu. Amma sai mu riƙa zuwa wurin maulidi, wurin sai ka riƙa ji ana suka su, kuma waɗanda suke sukan su din mun san su fa, ba maganan wazifa, ba lazimi, ba komai, ba su ma damu ba. Wanda ko kaula nan an shirya za a tafi kaula sun dinga suka kenan har a dawo. To amma kuma sai su riƙa zuwa suna kai ƙara a dinga yin wa'azi akan irin waɗannan bayan Allah. Allah ya kiyaye. In masu gyaruwa ne Allah ya gyara su, in ba masu gyaruwa ba ne Allah ya karya su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi Ibrahim ya riga yayi wasiya, ya faɗi wala budda liman yuridu al-intifa'a bi hibzi ma yazduru minna min al-wasaya, nazman wanda muka yi shi a waƙe, wa nasran da wanda muka yi azumi kamar Jawahir Rasail, irin su Kashiful Albas da sauran littattafan mu dai. Wa hazihi al-barawatu, kaga wannan wasiƙa, Hifzuha wajibun li kulli murid. Haddace wannan wasiƙa wajibi ne ga dukkan muridi, musamman ma muridin tarbiyya, domin shi yana neman saduwa ne da Allah. Wa kullu man waqafa alaiha, duk wanda ya tsayu akan wannan wasiƙa, wato ta shiga hannunsa kenan, wanda ya karo da ita har ya mallake ta, to ina gaya masa falyansakha, ya ƙoƙari ya photocopy ta ko ya sake rubuta ta. Wa yulazimaha, ya lazimce ta, ya lazimce ta da'iman, ya riƙa ta zama tana tare da shi. Wa yaqra'uha, kuma ya riƙa karanta ta kulla yaumin, kowace rana, safa da yamma. Wannan ma yana da kyau. Na faɗi a wurare da yawa, na ce ina ganin da irin wa'azi-wa'azi da mutane suke ta yi, da kuma irin abubuwa da su munafukai da ke cikin ɗariƙar suke, da munafukai da ke cikin faila suke yawan zuwa suna zuzzuga ba'arin malamai, suna gaggaya musu magana da ba shi kenan, wanda ba a yi ba, suke sa su su riƙa yin magana. Da ma an gaya musu cewa kowace zawiya a samu muƙaddami ya dinga karantar da wani littafi a zawiyar, kuma kowace zawiya su san suwaye jama'ar su, in wani bako ya zo a gane dan kar a shigo da barna. Irin waɗannan hanyoyi. Sannan kuma idan wani abu ya faru a cikin ɗariƙa ko a cikin faila, an zo yin magana, ba komai ake faɗi ba. Abin da ya kamata a faɗi, a faɗi abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi akan ɗariƙarsa, a faɗi abin da shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi akan faila. Amma idan aka samu za a riƙa zuwa ana faɗin aibi, wallahi wani zai zo ya aibi a ciki, ba ɗan cikin gidan ba ne, munafiki ne aka turo, sai zo ya faɗi maganganu, sai kuma a zo a maimaita, maƙiya kuma sai su je su kaji abin da suke faɗi, alhali ba su 'yan gidan ba ne suka faɗi, ba ma irin maganar su bace. Saboda haka a gane wannan. Saboda haka zama da'iman ana karanta ita wannan wasiƙa, ana yawan duba ta, kuma a riƙa yawan karanta ta kulla yaumin, kowace rana, ya zama ba a rabuwa da ita, safe da yamma ana duba ta. Wa aqimus salata, shi wace kai ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa sumu ramadana, ku azumci ramadana, watan ramadana, wa hajjul baita, ku hajjanci ɗakin Allah, man istada ilai sabila, wanda yake da ikon tafiya zuwa gare shi, wa tasaddaqu bil mali, ku yi riƙa yin sadaka da kuɗin ku na halal, liwajhillahi, dan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa fi hadisi Muslim, ya zo a cikin hadisin Muslim wanda Abi Malik al-Haris ibn Asim al-Ash'ari ya rawaito kenan, radiyallahu anhu, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, at-dahuru, wato tsarki, shine at-tadahhur wa tanazzuhi kenan, tsarki da tsarkaka daga ainihin bawali, ga'idi, janaba, biki da sauransu, da kuma alfasha ma, da batsa da gulma da ƙarya da annamimanci, tsarkaka daga waɗannan shaɗarul imani, wato tsagi ne ko yanki ne na imani. Tsarkaka daga barin waɗannan abubuwa da aka ƙi, idan aka haɗa su da tsarkin zahiri da tsarkin baɗini ɗin, to shikenan, idan suka haɗu baki ɗaya sai imani ya zama cikakke. Walhamdulillahi, yabo ko godiya ga Allah ita kaɗai, tamla'ul mizana, tana cika ma'auni saboda yawan ladanta. Wa subhanallahi, subhanallah, walhamdulillahi, da subhanallahi da alhamdulillahi tamla'ani, su kuma wato kowane ɗaya daga cikinsu yana cika ma'auni shi ma. Aw tamla'u ma bainas samawati wal ardi, ko kuma kowane ɗaya daga ciki yana iya cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Da misali alhamdulillahi jiki ne, to zai cika tsakanin sama da ƙasa. Da misali subhanallahi jiki ne, shi ma zai cika tsakanin sama da ƙasa. Wassalatu nurun, sallah haske ne, sallah haske ne a cikin zuciya, sallah haske ne a fuska, sallah haske ne a cikin kabari, sallah haske ne a filin kiyama. Wanda ya kiyaye sallah, to za ta zame masa haske, za ta zame masa hujja, sannan kuma za ta zame mai tsira ranar alkiyama, kamar yadda ya zo a hadisi. Wasadaqatu burhanun, sadaka hujja ce kuma dalili ne a bisa cikar imanin mai ba da ita. Dan munafiki mafi yawa ba sa yin sadaka, munafikai ba sa yin sadaka, munafikai ba sa yin sadaka. Shi yasa Iblis baya farin ciki da wani abu kamar yadda yake farin ciki da mutum uku: mu'minun qatala mu'minan, wa rajulun yamutu kafiran, wa insanun fi qalbi khawful faqri. Shedan yana son mumini ya kashe mumini. Shedan yana son wato mutum ya mutu kafiri bai musulunta ba. Sannan shedan yana son wanda yake tsoron talauci a zuciyarsa, bai iya ba da sadaka. Saboda haka mu kiyaye. Yace wasabaru diya'un, haƙuri haske ne.
Ga wanda ya abotaki haƙuri ɗin ya zama yana aikata shi. Mai haƙuri ba zai gushe ba abin haskakawa da hasken Allah a bisa sulukin shiga tafarkin shari'a. Wanda ya haƙuri a bisa mummunar ɗabi'an matarsa, za a ba shi lada kwatankwacin ladan da aka ba wa Annabi Ayyuba alaihi salam a bisa haƙuri akan bala'i da ya haɗu da shi. Duk matar da ta yi haƙuri za a ba ta lada matar da ta yi haƙuri akan mummunar ɗabi'an mijinta, za a ba ta lada kwatankwacin ladan da aka ba Asiyatu bintu Muzahim, wato matar Fir'auna, a bisa haƙurin da ta yi da mummunar ɗabi'ar Fir'auna. Wal Qur'anu hujjatul laka, Alqur'ani hujja ce wato gare ka, wato Qur'ani zai baka kariya ko a gaban Allah, sannan zai maka shaida da alkhairi a wuraren da za a tsaye da kai a tambaye ka, kamar kabari, kamar mauƙifi filin alkiyama, idan kai aiki da shi. Amma kuma in kana karanta shi, kana yin aiki da umarninsa, kana gujewa hane-hanensa, au alaika, ko kuma ya zama hujja ce a kanka, zai zo gaban Allah ya shaƙe ka, ya kawo ƙaranka a wurare wanda yake za a tsaye da kai, zai gaya wa Allah ka karanta ba kai aiki da shi ba. Kullun nasi, dukkan mutane, wato kowane mutum ya gadu yana wayan gari a cikin ɗawainiya na aikace-aikace. Fa ba'i'un nafsahu, a cikinsu akwai wanda yake wato mai ba da kansa ko sai da kansa ga Allah, ya ba wa Allah kansa ko ya saida wa Allah kansa. Dama inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum. Fa mu'tiquha, akwai kuma wanda yake mai tsarkake kansa ko kuma mai kuɓutar da kansa daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya sanya kansa da rayuwarsa a cikin da'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Aw mubiquha, ko kuma akwai wanda yake shi kuma mai halakar da ita, yana halakar da kansa kuma yana jefa kansa cikin azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar saban Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, shine asdaqul qa'ilina. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah ya yi umarni da adalci da kyautayi da taimakon ma'abota kusaci da hani ga barin alfasha da abin ƙi da zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da adalci, wato a tsakaita a cikin dukkan al'amura, kar a zurfafa, kar a gajarta, a tsakaita al'amura da yin adalci cikin hukunce-hukunce da kuma kyautayi zuwa ga dukkan abin halitta, sannan da taimakon ma'abota kusaci da ‘yan uwa cikin Allah, da ba su abin da i cancanta a ba su na nasiha da irshadi, da kuma hani ga barin alfasha, abubuwa wanda suke wato miyagun ayyuka munana. Mafi girma shine arrukunu li ghairillahi, karkata zuwa ga wani Allah, da kuma abin ƙi shine wal munkari, wato duk abin da shari'a ta ƙi. Mafi girman abin da shari'a ta ƙi shine at-takabburu ala ibadillahi. Sannan zalunci, zaluncin ɗaya daga cikin halittan Allah, tun daga kan giwa zuwa sauro, Allah bai yadda a zalunce su ba. Shehu ya ce falwailu kullal waili, azaba da halaka, dukkan azaba da tsanani da halaka sun tabbata liman la ya talaka hukuman lahi wa rasulahu, ga duk mutumin da baya karɓan hukuncin Allah da manzansa alar ra'as wal aini. Za a ce masa Allah ya ce, ce hijabi, a ce annabi ya ce, ce hijabi, a ce Shehu wane ya ce hijabi, malam wane ya ce hijabi, shi komai hijabi ne in dai ba son zuciyarsa ba. Bil qabuli tammi, wanda baya karɓan maganan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kabuli cikakke. Ubangiji ya gaya mana, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. A wani wuri fa ulaika humuz zalimuna, a wani wuri fa ulaika humul fasiquna. To shine Shehu ya ce fal wailu kullal waili, ishara ce zuwa ga suratul Jasiya. Ubangiji ya faɗi wailul likulli affakin asimin yasma'u ayati llahi tutla alaihi summa yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi azabin alim. Sai shi ce to shikenan, bari in masa albishir din da azaba mai radadi. Fal wailu kullal waili liman la yatalaka hukman lahi wa rasulahu. Yace lakin sai dai man balagahu kitabuna, wanda wannan wasiƙa tamu mai taken Muntaqimil Azizil Jabbaril Mutakabbiri ta sadu da shi, wata bai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa tadaraka, ya ci gaba da tafiya bayan da ya tsaya, ya riski ma amkanahu, abin da wato ya samu damar riska bayan ya zalunci kansa a baya, to falahu sa'adatu daraini, arzikin duniya da lahira ya tabbata gare shi, dan faman taba min ba'da zulmihi Wa aslaha fa inna Allah yatubu alaihi. Ma'anan tadaruki shine alluhuqu bil ulama allazina madaw, kai ƙoƙari ka haɗu da malaman da suka shuɗe, wanda suka aikata alkhairi, bayan ka yi barna ka dawo ka so su, ka bi su, ka bi umurninsu. Nalal munaman qad atani awwalan wa akhiran ya akhiran ya awwalan. Shehu ya ce afallahu amma salafa, Allah ya yafe muku abin da kuka aikata a baya wanda ya wuce na ta'annusi da hawadisi, Allah ya yafe muku wannan. Wa man lam yanzajir, amma wanda bai tsawatu ba daga abin da na hane shi da aikatawa, to fa ushhidullah, ina shaidawa Allah wanda yake masanin gaibi, wa ushhidukum, kuma ina shaida muku, anni, cewa ni bari'un minhu, na kuɓuta daga barin wannan mutum, domin wannan mutum baya karɓan hukuncin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma wala abra'u minhu, ban kuɓuta daga barin wannan mutum ba, illa ba'da bara'atillahi wa rasulihi, sai bayan na ga Allah da manzan Allah sun kuɓuta daga barin wannan mutum. Saboda haka wa ana bari'un mimma tujrimuna, antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'maluna. Ni na ce ai sallah, ni ina sallah, ku ba ku yi. Ni ina azumi, ba ku yi. Ina wazifa, ba ku yi. Ina lazimi, ba ku yi. Ina zikirin juma'a, ba ku yi. Ina san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina girmama shi, ba ku yi. To me alakan mu? Saboda haka kowa ya kama gaban sa kawai. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Shi ya ce wa alaikum bil iksari min salatil fatih, ina muku wasiya, ina muku umurni ku yawaita karanta salatul fatih lima ugulika, kar ku ji tsoron kowa, ku riƙe carbi, dan kusan yana daga cikin irin abubuwa wanda yake na wannan zamani, mu dai waɗanda idan mu yake nuna mana su waɗanda suka faye yawan zaƙewa a cikin irin waɗannan fitintunu suke damun ‘yan uwa, suke zuwa su riƙa kai gulmace-gulmacen bayin Allah, suna kai maganganun da ba a yi su ba. Wallahi ba su damu ko da carbin ba ma. Duk inda suka ga mai carbi sai ce ɗan hakika ne, duk inda suka ga mai diwani su ce ɗan hakika ne, duk inda suka ga masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce wanda ya dage akan lamarin wazifa ɗan hakika ne. Saboda haka mu abin da muke ma fahimta yanzu, ana so a sauka daga kan ainihin kuskuren da ake yi a dawo kan ainihin almajiran shehu. To wannan zai haifar da matsala gaskiya, gara a gyara da wuri. Wallahi in ba ka zai haifar da matsala, matsalar da mutane ba su taɓa tunanin ta ba, wallahi za ta faru. Saboda haka Allah ya kiyaye, a tsaya wanda ya barna a gyara barnarsa, amma mutanen da suke nufin Allah a kiyaye su kawai, Allah ya kiyaye. Shine Shehu radiyallahu anhu ya ce to ine muku wasiya ku kama salatul fati lima agulika, kama salatul fati ayi ta da yawa, in babu sharbi da yawa shi za a ce wai ayi da baki. Wallahi ina mamakin irin wannan abubuwa da yake faruwa, ayi da baki wanda zuciya kullun cikin ɗarsa abubuwa take, yaushe ba sharbi a hannunka zaka tuna wani Allah a wannan zamanin? Ka zo ka zauna ana ta labarin kuɗi, ka zauna ana ta labarin mata. Saboda ka a riƙe carbi, a riƙa yin salatul fati lima agulika da yawa, dan la tatruku min az-zunubi shazzatan wala fazza. Salatul fati ba ta ƙyale zunubi babba balle kankani. Shehu ya ce wa alaikum bi katmil asrari, ina muku wasiya ku riƙa ɓoye asraranku, qaulan wa fi'lan, asiri na magana da asiri na aiki ku ɓoye, kai koda asraran da suka rataye da duniya, walawil asrarul muta'alliqatu bid dunya, li'annahu man katama sirruhu malaka amruhu. Koda abubuwa na duniya ku ɓoye, ballantana abubuwa na ma'arifa, ballantana abubuwa da suka shafi sanin Allah ko ma'arifar Allah. Wanda ya mallaki sirrinsa to zai mallaki lamarinsa. Wada'u ankum, ku raba kanku, attajahuru, yawan bayyanarwa, bi kalami ahlil haqaiqi, da maganganun ma'abota haƙiƙa, ma'abota ilimin haƙiƙa. Wato haƙiƙa ba irin wannan haƙiƙar da ake faɗi wanda suke ba sa yin sallan nan. Su ‘yan haƙiƙa suna jin daɗin sallah fiye da yadda kake jin daɗin saduwa da matarka. Wallahi tallahi ma'abota haƙiƙa suna jin daɗin zikiri da sallah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da tafakkuri da karatun Alqur'ani. Da in ana karatun Alqur'ani fa ji suke kamar lokacin yake sauka. To sanin da suke wa Allah. Amma a zuwa bullo da wani shedanci a ringa cewa wai haƙiƙa haƙiƙa, wanda kuma ba shi ba ne haƙiƙa din, iskanci ne kurum a ce wai haƙiƙa. Saboda haka shehu ya ce maganganun yan haƙiƙa, ma'abota haƙiƙa na gaskiyan, ba yan iska ba, ku raba kanku da yin wannan maganganun ma, ballantana maganganun yan iska. Wancan maganganun su sahihan maganganu ne. Shi ya ce to ku raba kanku da yin su, ballantana maganganun yan iska na cewa kar ai sallah, kar ai kaza, kar ai kaza, hijabi, wannan ba ma ya cikin lissafi wannan. Domin abin da ya sa shehu ya ce ku raba kanku da maganganun ma'abota ilimin haƙiƙa, wajibi ne maganganun haƙiƙa a ɓoye shi daga barin wanda ba ahalinsa ba, dan zahirin haƙiƙa ya saba wa zahirin shari'a, ko da ko haƙiƙar ita ce shari'a, shari'ar ita ce haƙiƙa.
In ka fahimta, amma shari'a tana cikin haƙiƙa, haƙiƙa tana cikin shari'a. Wanda bai da shari'a bai da haƙiƙa, wanda bai da haƙiƙa bai da shari'a. Sai dai zahirinta kawai ko kuma rubutunta, amma haƙiƙa haƙiƙatan, to shari'a haƙiƙatan. Sai dai ba a iya riskar wannan, wato a iya fahimtar wannan, in dai ba kuma wani dalili ba daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan ilimi ne wanda manzo Allah yake faɗi: "Inna minal ilmi ka hay'atil makanuni la ya'lamuhu illa al ulama'u billahi, fa idza nadaqu bihi la yunkiruhu alaihim illa ahlul girrati billahi." Rawahu ad-Dailami an Abi Huraira. Sannan Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu, su ne ainihin arbabul haqiqati, waɗanda suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ainihin malaman haƙiƙa wanda suka san haƙiƙa, wanda duk ka gani akan ilimin haƙiƙa da su yake koyi, su kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin haƙiƙar da Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗi yana cewa: "Inna baina jambayya ilman law qultuhu la azaltum hazihi an hazihi." Ku sani cewa tsakanin haƙarƙari na, wato a zuciyata, akwai wani ilimi da zan furta shi da kun ɗauke wannan akan wannan, wai da kun cire kaina akan wuyana. Wannan ilimin haƙiƙa ne. Saboda haka ɓoye irin waɗannan ya zama wajibi akan dukkan wanda yake son Shehu kuma yake bin umarninsa. Sannan yana daga cikin irin waɗannan ilimi na haƙiƙa wanda Shehu ya hana a yi magana a kansu, shine abin da Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake faɗi, shi ma da ya karɓi ilimin haƙiƙa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce: "Inni la a'lamu fi qawlihi ta'ala yatanazzalu lamru bainahun ilman law qultuhu lakafartumuni." Cewa ni wallahi na san wani ilimi a cikin faɗin Allah yatanazzalu al'amru bainahunna, wani ilimi Allah ya sanar da ni da zan furta shi da kun kafirta ni. Abu Darda shi ma da ya karɓi ilimin ya ce: "Law qultu lakum kullu ma a'lamu la ramaitumuni bil fuhsh." Da zan riƙa gaya muku duk abin da na sani, da kun jefe ni da alfasha, da kun ce mazinaci, mashayi, kaza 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 kaza. Salman al-Farisi da ya karɓi ilimin cewa: "Law haddastukum bi kulli ma a'lamu la qultum rahimallahu qatila Salmanu." Da zan riƙa gaya muku duk abin da na sani, da sai an kashe ni, da kuma wanda ya kashe ni in kun taya sai kun ce kai, Allah ya ji kan wanda ya kashe Salmanu. Sannan Abi Huraira yana faɗi: "Hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi aini, fa amma ahaduhuma fa basastuhu fikum, wa amma al-akhar falau haddastukum bihi laqata'tum hadha al-bal'um." Yace na haddace ko na kiyaye daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwarrai biyu na ilimi. Ƙwarya ta farko na buɗe, na zazzaga, na feffesa wa dukkan musulmi. Da ka ɗauko hadisi zaka ji an Abi Hurairah radiyallahu an. Amma ɗaya na ɓoye shi, da zan furta muku da sai kun yanke wannan makogwaron da ke wuya na. Imam Bukhari ya rawaice shi. Saboda haka waɗannan su ake kira ahlul haqa'iqi wan nuski. Wanda ba irin waɗannan ba, ba mai koyi da waɗannan ba, sunansu ahlul badalati wa shakki, ba ahlul haqiqati ba. Shehu ya ce: "Wasluku siratal mustaqima." Ku shiga tafarki madaidaici, shine ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ma shi nake bi. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Saboda haka aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jidda bara'i. Ubangiji yana gaya mana: "Fama atakumur rasulu fakuzuhu." Abinda ma'aiki ya zo muku da shi ku karɓe shi hannu biyu biyu. Wa ma nahakum anhu, abin da ya muku hani gabarin sa, fantahu, ku hannu. Shehu ya ce: "Wa tilka shahawati," kun ga waɗannan sha'awoyi wadda kuke bauta mata, san mata, san kuɗi, san gida, san abubuwa ga sunan, ɗagutun, ai gunki ne, asalinsa daga ɗuguyani ne. Ta abuduna kuke bauta mata ba da da'awar imani, bayan kun yi da'awar imani har da ma'arifa ma saboda zaƙewa. Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗi: "Faman yakfur bi daguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha, wallahu samiun alim." Ahmad dan Hadrawihi ya faɗi ya ce: "Ad-dariqu wadihun wal haqqu la'ihun wad-da'i qad asma'a, matta hayyuru ba'da hadha illa min al-ama, fa dariqu sayr wadihatun liman sabaqa lahu al-inaya baqiyatun ila yawmil qiyamah, wa kullu ma siwa Allahi dagutun, faman arada an istiwa wa allaqa qalbuhu bi mahabbati al-maula faqad istamsaka bil urwati al-wusqa allati lam fisama laha ala dulil mada." Saboda haka ya ce hanyar Allah a bayyane take, gaskiya kuma ta fito fili, kowa ya ganta. Shi kuma mai kira zuwa ga Allah ɗin hakika ya faɗi, kowa ya ji, babu ɗimuwa ko fagamniya, sai dai wurin makaho kawai, amma dai hanya ta riga ta fito.
Hanyar tafiya zuwa ga Allah a bayyane take ga wanda inayar Allah ta gabace shi, kuma hanyar Allah wanzajjiya ce har alkiyama. Wasu shedanu ko ‘yan iska ko munafukai ko shedanu ba za su iya ɓata ɗariƙar Tijaniya ba, ba za su iya ɓata faida Ibrahimiyya ba. Duk hayaniyar da za a yi, da wanda za su yi ɓannan ko turo su ake, ko kuma da gangan suke, ko kuma jahilci ne ko menene, wanda za su yi wannan da kuma wanda za su zare lasfika su yi ta wa'azi, su yi ta zage-zage, su yi ta suka, suna habaici, wannan duka sun daɗe ba su yi ba. Wallahi wasannin banza ne kawai, ba abin da zai faru. Na Allah na Allah ne har abada, ba abin da zai canza. Ko da ko an ziga gafalallu da wawaye sun canza daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora su akai, shi dai na Allah ba zai canza ba. Saboda haka wannan shine. Sannan duk abin da ba Allah ba, ɗagutu ne. Wanda ya kawar da kai ga barin wani Allah, ya rataye zuciyarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to wannan fa haƙiƙa ya yi riko da igiya mai ƙarfi wadda babu ranar tsinkewa gare ta matuƙar zamani. Shehu ya ce to wa anta ya Ahmad Cham, kai ɗin nan Ahmad Cham Annahawi, balligh hazal kitab, ka isar da wannan wasiƙa ila kulli man yantasibu lana, zuwa ga duk wanda yake danganta kansa da mu, ya ce shi ɗan faila ne, shi almajirinmu ne, shi arifi ne, shi wane ne, yayi tarbiyya. Fa arsil, ka aika da wannan wasiƙa ila kulli kabirin, ya zuwa ga dukkan babban muƙaddami fi mahallin, a zawiyarsa ko a garinsa, nuskhatan, ka aika masa da kofi minhu, kofi ɗaya daga cikin wannan wasiƙa, liya qara'ahu, dan ya karanta wannan wasiƙa, liman ma'ahu, ga almajiran da ke tare da shi, wa liman haulahu, da kuma jama'ar da ke kewaye da shi. Wa arju, ina guri, ina fata, ina kwaɗayi, min Allah, daga Allah, an ta talaqahu minkum qulubun safiyatun, zikata masu tsarki waɗanda suka rabu da kuduratul hawa, ina fata za su karɓi wannan maganganu. Wa azanun wa'iyatun, ainihin kunnuwa su ma masu kiyayewa za su karɓi waɗannan maganganu, wannan bayanai. Dama Ubangiji ya faɗi ai, wata iya ha uzunun wa'iya, ba kowa ke sauraro ba. Wallahu ya hadina, Allah ya shiryar da mu, wa ya hadikum, Allah ya shiryar da ku. Wassalam, na bar ku lafiya cikin aminci. Wa kataba Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani bi madinati Kaulakh, harasaha Allahu min kulli ba'sin, amin. Shine ainihin marubucin wannan wasiƙa, ya rubuta ta shekara ta 1349 bayan hijira. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duk ko da yaushe rayuwarsa a cikin umarni ne da kyakkyawan aiki, a cikin hani ne daga barin mummunan aiki. Har yana faɗi wa alam ya aki anni da'iman mushtagilun bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkari bi lisani wa qalami wa qawli wa fi'li, la ahmilu an-nasa illa ala taqwallahi fi sirri wal jahr. Kuma duk wannan Shehu yana bi ne umarnin Allah. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari ulaika humul muflihuna. Saboda haka waɗannan umarni da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake bi na Allah tabaraka wa ta'ala, babu wani wanda zai zo ya fake da shi aikata mummuna abu a ce wai daga wurinsa ne. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa wane ne mafificin mutane? Sai manzo Allah ce amuruhum bil ma'rufi wa anhahum anil munkari wa atqahum lillahi wa awsaluhum lirrahim. Wato wanda yafi kowa a cikin mutane fi alkhairi shine mai yin umarni da kyakkyawan aiki, mafi umarninsu ga kyakkyawan aiki, mafi haninsu ga barin mummunan aiki, mafi tsoron Allahnsu, mafi sada zumuncinsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amara bil ma'rufi wa naha anil munkari kana khalifatallahi fi ardihi wa khalifata rasulihi wa khalifata kitabihi. Saboda haka wannan shi yasa malamai suka yi ittifaqi cewa Shehu Ibrahim khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan umarninsa. Manzon Allah ya ce wanda ya umarni da kyakkyawan aiki, yi hani ga barin mummunan aiki, to ya kasance khalifan Allah a cikin ƙasar Allah, kuma khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma khalifan Alqur'ani. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa afdalul jihadi al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari wa shan'anil fasiqina. Mafificin jihadi shine umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki da kuma ƙin fasikai. Faman amara bil ma'rufi shadda zaharal mu'mini, wa man naha anil munkari argama anfil munafiqi, wa man shana al fasiqina wa ghadiba lillahi ghadaba Allahu lahu. Duk wanda ya umarni da kyakkyawan aiki to zai ƙarfafa bayan muminai, wanda ya hani ga barin mummunan aiki zai turmuza hancin munafikai. Munafikai ba sa son waɗannan abubuwan daga ganai, sun fi so a sami shaidanu su yi ta yin abubuwa a cikin faila dan a ɓata kowa da kowa. Amma in dai za a zo a faɗi ainihin yadda ɗariƙa take da faila, yanzu ran munafikai zai gama ɓaci. Shi yasa duk inda mutumin kirki ke a cikin ɗariƙan nan ko faila, wallahi sai sun makala masa wani abu.
Amma ba kuma abin da zai faru. Allah ya riga ya gama da abin da zai yi. Allah ya kiyaye. Saboda haka wanda ya ƙi fasikai shi kuma ya yi kiyayya dan Allah, to Allah zai yi kiyayya shi ma dan shi. Sannan ƴan uwa mu ji tsoro, wallahi halin da muke ciki. Abu Darda'i, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa la ta'muranna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari aw yusallitanna Allahu alaikum sultanan zaliman la yujillu kabirakum wa la yarhamu sagirakum wa yaɗu alayhi khiyarukum fala yustajabu lahum wa yastansiruna fala yunsaruna wa yastaghfiruna fala yughfaru lahum. Yace kai ku riƙa yin umarni da kyakkyawan aiki, ku riƙa yin hani ga barin mummunan aiki, ko kuma wallahi Allah zai sanya muku shugabanni azzalumai wanda ba sa ganin girman manyan ku, ba sa tausayin ƙananan ku. Sannan zababbun bayin Allah na zamanin za su riƙa yin addu'a kansu, Allah ba zai amsa ba. Sannan za su riƙa neman taimako kuma ba za a taimake su ba, suna neman gafara ba za a gafarta musu ba. Huzaifatul Yamani yana cewa ya'ti alan nasi zamanun la an takuna fihi jayfatu himarin ahabbu ilaihim min mu'minin ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Wallahi wani zamani yana nan zuwa wa mutane, wato mushen jaki a wannan zamanin ya fi soyuwa ga mutanen zamanin daga mumini mai yin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki. To saboda haka irin wannan zamanin ne mutanen kirki an wulaƙanta su, ana zagin su, an fi so kai ka ce ma ana so ne yanzu da a bata komai, a bata addinin, a bata ɗariƙar, a bata faila. Wanda duk aka gaya masa shi Ibrahim ya ce kaza, ce abi da bai duk su ne, duk kaza ne. To yanzu sai a ce yan Boko Haram ɗin nan da suke zuwa suke wannan dukkan musulmi ne? Yan Boko Haram da suke zuwa suke faɗin wannan maganganu a ce duk musulmi ne? Dan Allah mutane su yi koma su yi adalci. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul adu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaidan wa farrij karbahu abadan ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu anta al-giyasu likulli khaifin wajalin ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi ashabi sanadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mune wa Shehu godiya da bamu lokacinsa da ya yi a kan wannan al'amari, kuma su wa'anda suka rubuto wannan takarda don a karanta musu wannan wasiƙa, muna fata da mu da su da duk sauran jama'a, Allah ya haska zuciyoyinmu domin fahimtar wannan wasiƙa. Kuma ƙofar Shehu a buɗe take, duk wani mai tambaya akan lamarin ɗariƙa ko faida ko wani abu da ya shafi addini ya rubuto, insha Allahu za a karanta kuma Shehu zai amsa masa abin da ya tambaya a kai. Muna addu'a Allah ya maida mana da Shehu gida lafiya. Ga kuma mai neman wasu karatuttuka na Shehu ko kuma wani ƙarin bayani, yana iya samun mu a gidan Shehu da ke Kabala Road, daura da Abu Muɗalib Secondary School, Kaduna, ko kuma ya same mu a shagonmu wato Abul Futuhat Production Kaduna da ke W60 Dutsen Ma by Matazu Road, Tudun Wada Sinima, ko kuma nambar waya kamar haka: 08032882198, ko kuma 07088336613. Salamu alaikum.